بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وقد اختلف الناس في مسألتين. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami'ul Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahama, muna karatu ne a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, wa atbi'is sayyi'ata al-hasana, ka bi bayan mummuna da kyakkyawan aiki, tamhuha, sai ya shafe shi, wa khaliqin nasa, kai hulɗa da mutane, bi khuluqin hasan, da kyawawan ɗabi'u. To malam yayi bayani akan gaba ta farko, ittaqillaha haythu ma kunta. To yana gaba ta biyu, wa atbi'il hasanata as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Nan malam yake bayani. Yau muna darasi na 20, za mu tashi yau darasi na 20. Muna 1 ga watan 7, shine Rajab ko, shekara ta 1442, wanda ya dace da 13 ga watan 2 a miladiya shekara ta 2021. Mala ya ce ikhtalafa wa qad ikhtalafa an-nasu fi mas'alataini, mutane sun yi saɓani a cikin mas'ala guda biyu. Ihdahuma, ɗaya daga ciki, hal tukaffiru al-a'malu salihah al-kaba'ir was-sagha'ir, shin ayyuka na ƙwarai suna shafe manya-manyan laifuka kaba'ira da ƙanana saga'ira, am la tukaffiru siwa as-sagha'ir, ko kuma ayyukan, wato ayyuka na gari, kyawun ayyuka ba sa goge komai sai ƙananan kurakurai. Faminhum man qala, cikin malamai akwai waɗanda suka ce la tukaffiru siwa as-sagha'ir, kyawawan ayyuka ba sa kankarewa sai as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Wa ammal kaba'ir, amma kaba'ira, fala budda min at-tauba, babu makawa sai an tuba, li'anna Allah amara al-ibada bit-tauba, dan Allah ya umarci bayi da su tuba zuwa gare shi. Wa ja'ala man lam yatub zaliman, kuma ya sanya wanda bai tuba ba a matsayin azzalimi. Wattafaqat al-umma ala anna at-tauba fard, kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi ittifaki cewa tuba wajibi ne. Wal fara'idu la tu'adda illa bi niyyatin wa qasd, shi kuma wajibi farillai ba a aikata su sai da niyya da kuma qasd, shine nufi. Walau kanat al-kaba'iru taqa mukaffira bil wudu', da a ce kaba'irar zunubai suna kankare, wato alwala tana kankare su, wassala da sallah, wa adai baqiyati arkanil islam, da ragowar rukunan musulunci, lam yuhtaj ila tauba, da babu buƙata a tuba kenan. Wa hadha batilun bil ijma, wannan kuma babu wanda ya faɗi haka, ba wanda ya ce ba za a tuba ba, ba buƙatar tuba kawai tunda kana ayyukan alkhairi ba sai ka tuba ba, babu wanda ya faɗi wannan magana. Wa aidan kuma dai, falau kuffirat al-kaba'ir bi fi'l al-fara'id, da za a kankare manya-manyan zanubai kaba'ira dan mutum ya aikata ayyuka na farilla, lam yabqa li ahadin dhanb, da babu wani wanda zai kasance yana da wani zunubi, yadkhulu bihi an-nar, da a ranar alkiyama zai shiga wuta a dalilinsa, idza ata bil fara'id, in ya aikata farillai. Wa hadha yushbihu qawl al murji'a, wannan kuma yayi kama da maganar wasu 'yan bid'a murji'awa da suke cewa idan mutum yayi imani kawai ba sai yayi aiki ba. Wa huwa batil, maganar su kuma ɓatacciya ce. Hadha ma zakarahu Ibnu Abdul Bar fi kitab at-Tamhid. Wannan magana haka babban malami Ibnu Abdul Bar ya faɗa a cikin littafinsa at-Tamhid. Wa haka ijma' al-muslimina ala dhalika, kuma ya hakaito cewa musulmai duk sun yi ijma'i a bisa wannan magana. Wastadalla alaihi bi ahadith, ya kafa hujja da hadisai. Daga cikin minha, daga cikin hadisan da ya kawo, qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama, faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'atu ila al-jumu'a, da yin sallar juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, Da yin azumin Ramadan zuwa wani Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da ke tsakaninsu, majtunibatil kaba'ir, in dai aka nisanci kaba'ira. Wa huwa mukharrajun fi sahihaini. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi. Wa hadha yadullu, wannan yana nuni ala anna al-kaba'ira la tukaffiruha hadhihi al-fara'id. Manya manyan zunubai kaba'ira, aikata wannan farillai baya goge su, baya kankare su, domin a ciki an ce majtunibatil kaba'ir mukaffiratun lima bainahunna, sai ya ce majtunibatil kaba'ir. Waɗancan ayyuka da aka ambata suna kankare abin da ke tsakaninsu na kurakurai, amma in an nesanci kaba'ira. Kenan wannan jumla ta ƙarshe ta nuna irin kurakuran da ake suke kankarewa cewa ƙananan ne. Wa kad haka Ibnu Atiyya fi tafsirihi, babban malamin tafsiri Ibnu Atiyya ya faɗa a cikin littafin san tafsiri fi ma'ana hadha hadis qawlaini, ya ce wannan hadisi akwai magana biyu game da ma'anarsa. Ahaduhuma, magana ta farko, wa hakahu anil jumhuri, an jumhuri ahli sunna, ya ce shine wato ra'ayin jamhurin ahli sunna, anna shinabal kaba'ir, cewa nesanta kaba'ira shartun li takfiri hadhihi al fara'id lis saga'ir. Mutum ya nesanci manya-manyan zunubai kaba'ira sharaɗi ne litakfiri hadhihi alfara'id lis-saga'ir, kafin ma waɗannan farillan su kankare ainihin wato saga'ira ɗin. Shi kanshi kurakurai ƙanana ɗin, aikata ayyukan alkhairi ko kuma ayyuka na farillai baya goge su sai in an nisanci kaba'ira. Fa in lam tujtanab, idan ba a nisanci kaba'ira ba, lam tukaffir hadhihi alfara'idu shay'an bil kulliyya, aikata wannan farillan ba zai kankare wani abu ba gaba ɗaya, sai an aikata farillai an nisanci kaba'ira, sannan farillan aiwatar da su ya kankare saga'ira ɗin. Shine magana ta farko. Wasani, magana ta biyu, annaha tukaffiru saga'ir mutlaqan, aikata farillai yana kankare ƙananan zunubai mutlaqan. In dai kana yin farillai to zai zamo sababi na kankare ƙananan zunubanka. Wala tukaffiru kaba'ir, aikata farillai baya goge manya-manyan zunubai kaba'ira. Wa in wujidat, in an same su, lakin bi sharti tauba min as-sagha'ir, sai kuma an tuba daga saga'ira din, wa adamil israri alaiha, da rashin dagewa da naci akan saga'ira. Wa raja hadha al-qawl wa hakahu an al-huzzaq, ya rinjayar da wannan magana ta biyu cewa a manya wato aikata farillai yana kankare saga'ira mutlakan. Wala tukaffiru al-kaba'ir, aikata farillai baya goge manya-manyan zunubai. Sannan su wa'incan kaba'ira labudda in wujidat, in an same su, lakin bi sharti tauba min as-saga'ir, sai mutum ya tuba daga kaba'ira din da kuma saga'ira din gaba ɗaya, da kuma rashin wato naci da kuma dagewa akan shi saga'ir din. Wa qawluhu, a can baya da ya ce bi sharti taubati min as-saga'iri wa adam al-israri alaiha, da sharadin wato tuba daga ita su saga'ira din ƙananan zanubai da kuma rashin israr dagewa akan aikata su. Muraduhu, ya ce abin da yake nufi, annahu idza asarra alaiha, cewa da mutum ya dage a wajen aikata saga'ira din, sarat kabira, suna juyawa su zama kaba'ira. Fala tukaffiru hal a'mal, in ko suka zama kaba'ira kenan aikata wajibabbun farillai ba sa goge su. Yana nufin cewa wato aikata farillai yana goge ƙananan zanubai, amma da sharadi. Ba wai da ya ce mutlakan, amma da sharadi cewa kuma ba a dage akan maimaita ƙananan zunuban da dagewa a kai ba, a yi ta yi, domin yin ƙananan zunubai a yi ta maimaitawa yana mai da su manya, kuma an ce manya ba a gogewa sai da me? Sai da tuba. Kenan a ƙarshe in mutum bai daina saga'irar ba, to ayyukan ma da yake yi ba za su goge su ba, dan sun zama me? Sun zama kaba'ira.
Wal qawlu al-awwal alladhi hakahu, magana farko da ya rawaito a can sama, gharib, mala ya ce magana ce wacce take bakuwa, ma annahu haka hukiya an Abi Bakr Abdul Aziz ibn Ja'far min ashabina mithluhu, da cewa wannan magana an hakaito ta daga wani daga cikin 'yan mazhabar Hanbaliya, shine Abubakar ibn Abdul Aziz ibn Ja'far. Yace amma maganar ba a bakar ba bace, cewa idan mutum yana aikata farillai to yana goge masa kaba'ira, wannan ba a faɗi haka ba wanda ya faɗi wannan magana. Ko kuma faɗin cewa ijtinabal kaba'ir shartu li takfiri sagair, cewa ƙananan ma ba za a yafe ba sai mutum ya nisanci ainihin kaba'ira. Da mutum yana yin kaba'ira to kuma ko yana farillai ma farillan ba za su goge masa ƙananan zunuban ba. Yace wannan magana garibiya ce, ma'ana baƙuwar magana ce. Wa fi sahih Muslim, mala ya ce hadisi ya zo a cikin littafin sahih Muslim an Usman radiyallahu ta'ala anhu, daga Sayyidina Usman dan Affan, Allah ta'ala ya kara masa yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min imri'in muslim, babu wani mutum musulmi, tahduruhu salatun maktuba, da zai halarci lokacin sallah ta farilla, fa yuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha, ya kyautata alwala dan yin wannan sallah, in ya zo sallar ya kyautata khushu'i a cikinta, tsoron Allah kenan, ya kyautata ruku'i na wannan sallah, ya yi ta yadda aka umarce shi, illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub, sai wannan sallah din ta kankare masa abin da ya gabace ta na zunubai. Ma lam yu'ti kabira, in dai ba ya aikata kabira babban zunubi ba ne. Wa dhalika ad-dahra kullahu, wannan kuma dukkan zamani ne, baki ɗayan rayuwa ne. Wa dhalika ad-dahra kullahu, ma'ana ba wai abu ne kayyadajje da yanzu ko an jima ba, a'a, in dai mutum ya zo sallar farilla ya kyautata alwala, ya kyautata tsoron Allah a cikin takushu'i, ya kiyaye duk abin da yake wajibi na ruku'i da sauransu, to wannan sallah tana kankare abin da ya gabace ta na zunubai. Kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunubi, za ta zamo masa, za ta kasance kaffara na abin da ya gabace ta na zunubai. Ma lam yu'ti kabira, in dai bai aikata kabira ba, babban zunubi. Wa zalika ad-dahra kullahu. Kenan kaga yana nuna aikin aiwatar da farilla yana goge ƙananan zunubai ne, kamar yadda wancan hadisin ya faɗa, domin ya ce malam yu'ti kabira. Wa dhahaba qaumun min ahli al-hadisi, malai ce wasu mutane daga ma'abuta ahlul hadith wa ghairihim, da ma wasu sun tafi ila izuwa cewa anna hadhihi al-a'mal, ayyuka na wajibi, tukaffiru al-kaba'ira, suna ma kankare kaba'ira. Aikata farilla yana goge kaba'ira. Wa minhum, cikin waɗanda suke da wannan ra'ayi, Ibnu Hazm az-Zahiri, akwai Ibnu Hazm az-Zahiri, Allah ya masa rahama. Wa iyyahu ana Ibnu Abdul Barr fi kitab at-Tamhid bir radd alayhi. Malam ya kawo magana a baya kaɗan ta Ibnu Abdul Barr sahibu at-Tamhid, ya kawo maganarsa wanda ya yi sharhin Muwadda, Ibnu Abdul Barr al-Andalusi, a baya ya yi magana game da wannan mas'ala ɗin. Sai Sheikh Abin Hafiz Ibn Rajab yake cewa maganar da aka ambato ta Ibn Abdul Barr ai yana yin raddi ne ga Ibn Hazmin, yana yin raddi ne ga Ibn Hazm, shi yake nufi da waccan magana ta baya. Wa iyyahu ana Ibn Abdul Barr fi kitab at-Tamhid bir radd alaihi wa qala, a inda ya ce shi Ibn Abdul Barr kenan, قد كنت أرغب بنفسي عن الكلام في هذا الباب. Inji Ibn Abdul Barr ya ce kad kuntu, na kasance a baya, arghabu bi nafsi anil kalam fi hadha albab, ban so in yi magana ba, na kyamaci magana a wannan mas'ala, a wannan babi din, laula qawlu dhalika alqa'il, ba dan na ji waccan maganar mai magana ba, wa kashitu, kuma na ji tsoro, an yaghtarra bihi jahil, kada jahili ya ga maganar malami ce wancan mutumin ya ɗauke ta ya aiki da ita, fayanhamiku fil mubiqati, ya je ita aikata manya-manyan zunubai, ittikalan ala annaha tukaffiru has-salawat, dan mutum yana jin cewa in ma yayi wancan babban zunubi, ai in yayi sallah, sallarsa ta goge ma wannan zunubi, donan nadam wal istighfar wat tauba, ba tare da yayi nadama ba, yayi istighfari, ya tuba ba.
Wallahu nas'alul ismata wat tawfiq, kuma Allah muke roƙo ya ba mu kariya da kuma tawfiki zuwa ga daidai, ya tsare mu gabarin aikata laifi. Wannan magana ta Ibn Abdul Barr ce da yake faɗa a baya, yana raddi ga Ibn Hazm cewa aikata farilla baya fa kankare kaba'ira sai an tuba zuwa ga Allah. Shine ya ce dalilin ma da yasa yi magana a wannan matsala, saboda ga wannan malami kuma babban malami ne yayi magana, kar wasu ɗauka maganarsa su ɗauke ta su yi aiki da ita kawai, mutum ya je ya ta aikata sabo manya-manya yana cewa tunda yana sallah ai bai da matsala. Ce a'a, ba haka ba ne. Aiwatar da farillai yana goge ƙananan zunubai ne kaɗai, amma manya-manyan kaba'ira sai an tuba, sai an yi nadama kafin Allah ya yafi. Qultu, Al-Hafiz Ibn Rajab ya ce, qultu, nace, wa kad waƙa mislu hadha fi kalami ta'ifa min ahli hadith. Yace wannan magana ta auku daga wani shashi na ma'abota hadisi fil wudu, dangane da alwala, wa nahwihi, da sauran ayyuka makamancin wannan. Wa waƙa mislu fi kalam Ibn al-Munzir fi qiyam lailatul qadri. Babban malami Ibn al-Munzir shi ma ya faɗi wannan magana lokacin da yake magana akan daren Lailatul Qadri, qiyamul laili, ma'ana mutum ya tsaya yi sallah a daren Lailatul Qadri. Kala, shi Ibn al-Munzir yake cewa, yurja liman qamaha, ana fata ga wanda ya tsaya yi sallah a daren Lailatul Qadri, an yughfara lahu jami'u dhunubihi, a yafe masa dukkan zunubansa, saghiriha wa kabiriha, manya da ƙanana. Fa in kana muraduhum anna man ata bi fara'idul islam, idan malamai waɗancan masu wancan ra'ayi suna nufin cewa wanda ya aikata farillai na musulunci, wa huwa musirrun alal kaba'ir, kuma yana ta aikata kaba'ira, tughfaru lahu kaba'ir, za a yafe masa wannan kaba'ira dan ya aikata farillai, fa haza batilun qat'a, wannan magana batacciya ce, qat'an, yanke. Yana sake nanatawa dan ya ja hankalin mutane zuwa cewa su fa manya-manyan zunubai aikata farilla ba ta goge su, aikata farilla ba ta goge manya-manyan zunubai. Ya ce ma wannan maganar batilun qat'a, wanda ya faɗe ta ma magana ce ɓatacciya, qat'an, yanke. Ya ce yu'lamu, kuma ana gane cewa waccan magana ɓatacciya ce, bid darurati min addini butlanuhu, a bisa abin da yake larura a cikin addini sananne. Ya kamata ce dukkan musulmi ya san cewa tuba daga kaba'ira wajibi ne. Qur'ani cike yake da ayoyin da ke wannan nuni zuwa ga haka. Babu wanda bai sani ba cikin musulmi, in dai musulmi ne, cewa duk wanda ya aikata kabira cikin kaba'ira, manya-manyan zunubai, dole sai ya yi mai, sai ya tuba. Cewa dan yayi sallah, dan yayi azumi, dan yayi hajji ba zai kankare masa kaba'ira ba, sai ya tuba musamman daga kaba'ira. Amma waɗannan ibada farillai suna goge ƙananan zunubai ne. Ya ce wannan bid darura ce, kowa ya sani cikin musulmi. Wa in arada, idan kuma mai waccan magana yana nufin cewa man taraka al-israra alal kaba'iri, wanda baya naci, baya maimaita kaba'ira, wa hafaza alal fara'id, kuma yana kiyaye farillai, min gairi taubatin, amma bai tuba ba, wala nadamin, bai yi nadama ba, alama salafa minhu, na abin da ya aikata a baya na kaba'ira, kuffirat dhunubuhu kulluha bizalika, ayyukan da yake na alkhairi na farillai za su kankare dukkan zunubansa na baya. Fa hadha alqawlu, mala ya ce wannan maganar, yumkin an yuqala fil jumla, a iya faɗarta a jumlace. Mutum ne ba wai maimaita kaba'ira yake ba, ya dai ɗan yi abin da yake na kaba'ira ne ɗaya biyu, amma baya naci akan aikata kaba'ira, kuma yana kiyaye farillai, bai tuba daga waccan kaba'irar ba, bai yi nadama ba. Idan da za a ce yawan ayyukansa na alkhairi sa iya sanyawa a yafe masa kaba'ira, jumla na ayyukansa na kurakurai, ya ce a jumlace ma iya cewa eh, tunda ai baya naci akan kaba'ira. Amma mutumin da yake ta yin kaba'ira, yana mimi, yana cin riba, yana yin zina, yana kaza, yana kaza, yana shan abin maye, yana ta yi, kuma a ce kawai dan yana sallah, yana kaza, yana kaza, duk zai goge masa wancan, ya ce a'a, ba haka ba ne. Wasahih, magana mafi inganci, qaulul jumhur, shine magana ta jamhurin malamai, annal kaba'ira Cewa manya manyan zunubai la tukaffaru biduni tauba, ba a goge su, ba a yafe wa mutum sai ya tuba. Li'anna taubata fardun alal ibad, domin shi tuba ɗin nan wajibi ne akan bayi. Wa kad qala ta'ala, kuma Allah jalla wa ala ya faɗa, wa man lam yatub fa ulaika humud zalimuna, wanda bai tuba ba to waɗannan su ne azzalimai. Al-mas'ala thaniya, mas'ala ta biyu akan wannan dai magana da yake yi dangane da abin da ya shafi tuba, abin da ya shafi kurakurai, ya ce anna sagaira hal tajibu tawba min hal kaba'ir, su ma ƙananan zanubai saga'ira shin wajibi ne a tuba a kansu kamar yadda ake tuba akan kaba'ira, amla, ko kuma a'a su ba sai an tuba ba kawai, tunda sallah tana kankare su, alwala tana kankare su, ayyukan alkhairi suna kankare su, to shikenan ba sai an tuba ba daga sagaira, li'annaha taqaw mukaffira, saboda akwai ayyukan da suke kankarewa bishnabil kaba'iri, in dai ba a aikata kaba'ira, liqaulihi ta'ala, dan faɗin Allah ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nesanci manya-manyan zunubai da aka hane ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubanku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, za mu shigar da ku wato wajen shigarwa na karamci. Shin wannan aya tana nuna cewa ne su saga'ira ba sai an tuba ba, ko ba haka ba? Hadha min makhtalafa fihi an-nas, wannan ma yana cikin abin da mutane suka yi saɓani akai. Fa minhum, cikin malamai, man aujaba tauba minha, wanda ya ce hatta ƙananan zunubai sai an tuba daga gare su. Wa huwa qawlu ashabina wa ghayrihim min al-fuqaha. Wannan kuma inje Ibn Rajab shine kauli na 'yan mazhabar mu ta Hanbaliya, kuma shine kaulin wasu fuqaha malaman fiqh wal mutakallimina, da wasu malamai na ilmul kalami, wa ghairihim, da ma wasu malaman sun tafi akan wannan ra'ayi cewa ita ma saga'ira sai an yi me, sai an tuba daga gare ta. Wa minan nasi man lam yujib at-taubata minha, wasu malamai suka ce a'a, saga'ira ba sai an tuba ba. Allah ta'ala ai ya faɗa a waccan aya, in an nisanci kaba'ira to kuma zai yafe saga'ira. Kuma hadisai sun nuna cewa ayyukan alkhairi na farillai suna kankare saga'ira, kenan ba sai an tuba ba daga ƙananan zunubai. Wa minal mutaakhirin man qala, cikin malamai mutaakhirai wanda suka zo daga baya akwai wanda ya ce yajibu ahadul amraini, a'a dole ne a samu ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu, imma tauba, ko dai mutum ya tuba daga ƙananan zunubai, awul itiyani bi ba'd al mukaffirat, ko kuma ya kasance yana aikata wasu ayyukan da sa iya kankare masa wannan ƙananan zunubai din, mukaffirat lil zunub min al hasanati, na kyawun ayyuka. Dole dai ɗaya daga cikin biyu zai kasance, ko dai ya zanto mutum yayi ƙananan zunubai ya tuba ga Allah, Allah ya yafe masa, ko kuma mutum yayi ƙananan zunubai ya zamo ya aikata farillai da ayyukan alkhairi su zamo sababi na kankare masa wannan laifuffuka. Wa kad amara Allah ta'ala bit tawbati aqiba dhikri sagairi wal kaba'ir, kuma ai a cikin Alqur'ani Allah ta'ala yayi umarni da tuba, amara bit tawbati aqiba dhikri sagairi wal kaba'ir, lokacin da ya ambaci manya-manya da ƙananan zanubai. Faqala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Qul, ya kai wannan manzo mai girma, ka faɗa ka ce da mummunai, lil mu'minina yaghuddu min absarihim, su rintse idanuwansu, wa yahfazu furujahum, su tsare farjinsu daga zina. Zalika azka lahum, wannan shi yafi tsarki a gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'una, Allah ta'ala masani ne game da abin da suke aikatawa. Wa qul lil mu'minati, kuma ka ce da mummunai mata, yaghdudna min absarihinna, su rintse idanuwansu, wa yahfazna furujahunna, su tsare farjinsu daga zina. Al-aya, har inda Allah ta'ala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, ku tuba zuwa ga Allah ya ku mummunai, la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta a wajen Ubangiji. Kaga a nan an ambaci saga'ira da kaba'ira. To me saga'ira a cikin wannan ayoyin da aka ambata? Me kuma kaba'ira? Me sagaira ta kabira din a cikin wanda malam ya ambata? Sagaira shine wato kallon mace misali, kawai mutum ya kalli mace, Ko ka khususiha, kuma akwai inda Allah ya yi umarni a tuba daga saga'ira ita kanta bi khususiha, a keɓance, fi kauli inda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ya ku masu imani kada wasu mutane su riƙa izgili da wasu mutane, asa an yakunu khairan minhum, wataƙila waɗanda suke musu izgili su zanto sun fi alkhairi minhum fiye da su. Wala nisa'un min nisa'in, haka nan kada wasu mata su yi izgili da wasu mata, asa an yakunna khairan minhunna, wataƙila waɗancan da ake izgili da su su zanto sun fi alkhairi fiye da masu izgilin. Wala talmizu anfusakum, kada ku riƙa kai yi wa kanku allamzu, shine zunɗe. Wala tanabazu bil alqabi, ku daina jifan junanku da laƙubba na munana, laƙubba munana, laƙabi wanda yake mummuna. Bi salismul fusuq ba'da al imani, Allah ta'ala ya ce tir da wannan suna na fasikanci bayan kun yi imani. Wa man lam yatub, wanda bai tuba ba daga abin da aka ambata, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalimai. To a nan an ambaci as-sukhriya ko ba'a da izgili, mutum yayi wa ɗan uwansa ba'a da izgili. Sannan an ambaci allamzu ko zunɗe. Sannan an ambaci at-tanabuzu bil alqab, jifan juna da laƙabi wanda yake mummuna. Kuma a ƙarshe sai Allah ta'ala ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna, wanda bai tuba daga irin waɗannan ayyuka ba to lalle ya zama azzalimi. A waɗannan kaga an ambaci waɗannan zunubai, sannan sai aka ce wanda bai tuba ba ya zalunci kansa, yana cikin azzalumai. To kaga a nan malam ya ce waɗannan ayyuka da aka ambata ko kurakurai ko zunubai, ya ce su ne saga'ira. Yi wa ɗan uwanka ba'a ko yi masa abin nan zunɗe zunɗansa, ko kuma jifansa da wani sunan da baya so. To saboda haka dai tuba daga dukkan zunubi wajibi ne, ko ƙanana ko manya. Tuba wajibi ne kamar yadda malamin ambata a baya. Sai gaba ta ƙarshe ta wannan hadisi ya ce wa qawlu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, kai hulɗa da mutane da kyawun ɗabi'u. Malai ya ce hadha min khisali taqwa, ai wannan yana daga cikin halaye da ɗabi'u na taqwa. Wala tatimmu taqwa illa bihi, mutum ma ba zai zamo mai tsoron Allah mai taqwa ba sai da wannan abin da aka ambata. Wa inna ma afradahu bizikri, dalilin da isa ike bance shi da ambato, lil hajati ila bayanihi, domin a yi bayaninsa khususan a nuna muhimmancinsa. Fa inna kathiran minan nasi, dalili yawa yawan mutane, yadhunnu anna taqwa hiya alqiyamu bi haqqillah, yana jin cewa, yana zato, yawan mutane suna zaton cewa taqwa shine ka kiyaye hakkin Allah, ka tsare hakkokin Allah, wa duna huquqil ibadihi, amma hakkin mutane kuma ko uhu. Fa nassa ala al'amr bi ihsan al'ishrati lin-nas, shi yasa ya nassanta cewa taqwa fa sai ka kiyaye wannan al'amura guda biyu, hakkin Allah da hakkin bayi. In kai haka to shine ka cika matsayi na takawa. Sai ka kyautata ishra linnasi ko ishratun nas, mu'amala da mutane. Wal jami'u bainal qiyami bi huquqillahi wa huquqi ibadihi azizun jiddan. Wal jam'u, kuma hada biyin duka, mutum ya hada bainal qiyami bi huquqillahi, ya ba da hakkin Allah iyayensa, wa huquqi ibadihi, da hakkin bayi iyayensa, azizun jiddan, abu ne mai wuyar sha'ani, abu ne mai wahala. A ce ga wannan ya tsare hakkin Allah kuma ya tsare hakkin bayi. La yaqwa alaihi, ba wanda yake kiyaye wannan illa al-kummalu min al-anbiya'i was-siddiqina, sai mutane cikakku daga annabawa da siddiqai. Ya zama hakkin Allah an kiyaye, hakkin bayi ma an kiyaye. Yace azizun jiddan, abu ne mai wahala. Za ga mutum a sahun gaba kullum yana azumi, kaga goshinsa da alamar sujada, amma a hirɗinka kada naira ka ta gitta ta gabansa. In ya riƙe to kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ai akwai matsala. Hakkin Allah yana ƙoƙari, amma shin ya ɗauka cewa shi wannan kawai ba wani abu ne? Eh, hakkin bayi shikenan. Za ka ga wani masha Allahu kiyaye sallah, azumi, farilla da nafila, kai umararsa ma adadi, amma kar ka shiga cikin gidansa, iyalinsa a tozarce suke. In ya shiga gida baya ba iyalinsa hakki, baya ba iyalinsa hakki. Amma fa a masallaci wandansa nisfu saq, masha Allah, ga gemu, masha Allah tabarakallah. Sallah ko sahun gaba rigima ake, da kyar zaka sha gabansa. Amma kar ka je gidansa ka tambayi matarsa yaya wani, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga yara nan ya basu, baya kulawa da su. Duk abin da ka gani a gidan ni nake yi. Baya zuwa kasuwa, yana zuwa. A'a, ba ɗan kasuwa bayi da, wallahi yana da shi. Me bai ɗauki wannan hakkin da muhimmanci ba, bai ɗauki, ai ya ɗauka wannan to me. Da yawa in za ka duba ma'amaloli na mutane, mutumin da yake kan gaba a masallaci, ga alamar sujada a goshinsa, duk Alhamis da Litinin ba ta wuce shi, amma kar ka tambayi maƙotansa ka ce akwai ke da wani, ce inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi haƙuri muke, ni wallahi in ma da zan samu wani waje da ifi zan sai da gidana, wallahi in kun tashin ba wannan. Amma kuma daga ga ibada ga ai ya ɗauka hakkin wannan ai ba komai ba ne, bai ya ɗauka ba komai ba ne. Wani kuma in ka gan shi wajen ibada da zuwa makaranta da azumi da sallah, kai masha Allahu, har ƙiyamun laili, amma kar ka tambayi iyayensa, kar ka tambayi iyayensa ya wane yake a wajen ko wajen biya, ce to Allah ya mana afuwa. Iyaye suna kuka da shi. Amma kuma abin takaici ko abin mamaki, gashi a masallaci ba wasa wajen, bai ɗauka wannan hakkin. Duk mutane sun ɗauka in dai kake a hakkin Allah kuma a lahira baka da matsala. Sun manta cewa hakkokin bayi ma Allah ya ce a ba su hakkin, kuma kana iya sauke hakkin Allah, amma hakkin bawa ya hana ka shiga aljanna. Ga hadisin al-muflis muna nanata muna faɗa, alladhi ya'ti yawm al-qiyamati bi a'malin ka amsalil jibal, zai zo da ayyukan alheri kai ka ce tsaunuka ne saboda girman aikin alheri. Umararsa 19 bal 29 yana zuwa umara, hajjinsa ko masha Allah tabarakallah. In ka ga bai je hajji ba sai wani uzuri. Ayyukan azumi, sallah, masha Allah tabarakallah. Amma waqad akhaza mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa daraba haza, wa shatama haza, ya zagi wannan, ya aikata wannan, ya aikata wannan. Sai a yi layi ranar alkiyama, wane yana bin ka hakki, a ɗiba a wannan ayyukan a biya, wane ma a ɗiba a biya, wane ma a ɗiba a biya. Kafin ka ankara aiki ya ƙare na alheri, duk girman wannan aiki. Kuma akwai ragowar masu bashi hakkokin bayi. Sai a ce to ba abin da ya rage na alheri, sai Allah ya ce to a ɗebi ayyukansu na asha a zuba masa. Saboda haka tunda ba abin da zai biya ranar kiyama, akwai dirhami ne ko dinari? Babu, sai aiki. Saboda haka sai a ɗebi laifukansu ana zuba masa. A ƙarshe nauyi masa yawa, fa yutra fin nar, a jefa shi gidan wuta. Allah ya tsare mu. Ashe abin da malam ya faɗa abin mamaki, mutane da yawa sun ɗauka in ka hakkin Allah in baka da matsala to a lahira ai zaka shiga aljanna ko da ka ci hakkin bayi. Wautar ma da rashin, wato da rashin fahimta ma ta kai ga wasu ma wai suna ganin cewa in suka tura ma aka yi musu aiki ma ai shikenan. Wani ya ɗebi hakkin mutane, ya ci kuɗin mutane, sai ya je ya ce zai yi ibada ko ya gina masallaci ko ya aikin alheri. Ya ɗauka wannan aikin a wannan hakkin mutanen ai ya biya da wannan. Ina, Allah ma ba zai karɓi wannan aikin ba tukun. Sannan hakkin bayi yana kanka, sai ka biya ranar alkiyama, sai ka biya hakkin kowa da kowa. Ga hadisi mun karanta, babu wani wanda zai shiga aljanna, kowaye shi da zai shiga aljanna ana bin shi kwandala, ana bin shi bakin allura na haki, wallahi sai ya biya kafin ya tsallake. Allah adali ne.
Bakin allura wani yake binka, wallahi manzo Allah sa ke cewa ba za ka ƙetare ka shiga aljanna, wallahi haihata haihata, bakin allura wallahi sai ka biya, wallahi sai ka biya kafin ka tsallaka. In kaga ka shiga aljanna ba wanda ya ce yana binka komai, to sai ka wuce. Amma wanda yake binka bakin allura sai ka biya shi kafin ka wuce. Kowa ya shi kuwa duk hukuk zaka duba, hakki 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 hakki. Shine malai yake cewa da yawa cikin mutane suna zaton cewa in ka sauke hakkin Allah ka tsira, ai baka da matsala. Shi yasa ke haɗa biyun, ai sai annabawa da siddiƙai, ka sauke hakkin Allah ka sauke hakkin bayi, ai azizun jiddan jimala, yana da wahala. So ka kiyaye kanka, kar ka ɗauka dan a nan kana ga kana da abin nan, da musamman wayanda suke ganin suna da ƙarfi akan wasu dan sun isa. Kana ganin matarka irin ya rayuwar yau dole ta bi ka ko ta so ko ta ƙi. Yawwa, in ta ga ba za ta zauna ba, ga hanya nan, tafi kawai in ba kya buƙatar zama. To ya za ta yi? Ta zauna da kai shekara 10, shekara 20, shekara 30, ‘ya'ya 7, 9, 10, kuma ga yanayin rayuwar yau, ka ce in ba za ki zauna ba haka kawai ki tafiya ki. Kai ka ɗauka wai ka isa ne, kuma ba yadda ta iya, hakan za ta zauna a ranta tana kokawa Allah, kai kuma kana ga ai ka isa. Ko yaronka na kasuwa shekara 17, shekara 13, shekara 22, yana jira ka ƙi ka sallame shi, kuma yi maka hidima tun lokacin ba a kai haka ba har an kai, yana ta rara gefe yana so mai gida shi ma ɗan abin nan dai abin na in yana in ya gada in ba zai iya zama ba ita humana ka isa ko in ba zai zama ita humana haka kake cewa. Shi kuma ya zai yi, ya ƙare a nan shekara 10 ko kana ganin ai kai ka isa. To shine manzon Allah yake gaya wa sallah kake da shi akan wannan bawan mai rauni, baka sani ba, lallahu akdar, Allah shi yafi kudura yafi iko akan ka fiye da ikonka akan wannan mai raunin. Ka manta kenan cewa Allah yana gani, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba, shi yake ƙyale ka yayi Allah yayi maka talala ne, zaka tsaya a gaban Allah da shi wannan mai hakkin, kuma wallahi sai ka biya shi, wallahi sai ka biya shi. Kai a nan kana ga kafi shi ƙarfi, to Allah kuma ya fi ka ƙarfi shi kuma a kanka. Kana ganin kayi kari ba rauninsa ko kana ga ba yadda zai yi, a akwai yadda, ai akwai wanda yake zai karɓar masa haƙƙi. Shi yasa ya ce da yawa cikin mutane sun ɗauka cewa idan ka sauke hakkin Allah shi kenan baka da matsala, ko da ka shiga hakkin bayinsa. Ba haka ba ne. Ranar alkiyama sai ka biya hakkin kowa wanda yake binka hakki, kowa. In za ka shiga aljanna kafin ka ƙetare, wani yana binka ko a ina yake kuwa sai ka biya shi. Kharaja al-Imam Ahmad wa Abu Dawud min hadisi Abi Huraira. Imam Ahmad da Abu Dawud sun rawaito daga hadisin Abi Huraira anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kale yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, wanda yafi cikar imani cikin mummune wanda yafi kyan hali, wanda yafi shi yafi cikar imani. Wa kharraja, sun fidda hadisi min hadisi Aisha, daga hadisin Ummul Mu'minina Aisha Allah ya kara mata yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mu'mina, haqiqa lalle mummuni, la yudriku bi husni khuluqihi, zai iya kaiwa irska saboda kyan halinsa, darajati sa'imil qa'imi, ya kai darajar mai yin azumi kullun, mai qiyamul laili kullun. Saboda kyan halinka zai iya kai ka wannan daraja din, zai iya kai ka wannan. Ai mun karanta darasi da ya gabata ko hadisin wannan mutumin da Abdullahi ya bi shi ɗin nan, da aka ce ga wani dan aljanna, ko ba nan makaranta ba? Ba nan ba ne ko? To Salim alqalbi, Salim alqalbi a Lataif ne ko? Ko ba abin nan ba ne. Wani mutum da manzo Allah sa san yake cewa ga wani dan aljanna zai biyo ta nan, Sai wani mutum ya fito washe gari ma ga dan aljanna zai fito, sai ya fito kwana uku. Abdullahi dan Amr ya ce kai, wannan ya kamata mu ga me ya samu wannan shaida, har kwana uku ana cewa dan aljanna ne. Ya bi shi gida, ya ba da uzuri da Allah a dan ba da mafaka, ina da uzuri. Sai ya ce bismillah. Ya kwan ɗaya ya ƙi bacci don ya ga me yake yi. Ya ga normal ya yi sallarsa yadda ake yi, ya kwanta ya yi bacci. Aka waye gari ya ga bai tashi da azumi ba. Ya ce to bari mu ga washe gari ko da wani abin da ban gani ba. Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, kai rannan da ya ce bawan Allah wallahi ga abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya shaida cewa kai dan aljanna ne lokacin da ka bullo ta wani waje har kwana sau uku. Shi yasa na zo don in ga irin ayyukanka da kai kake samun ka samu wannan shaida. Ya ce to ba wani abu illa matara, yadda dai kaga nake haka nake, ni ba da wani abu na musamman illa sai dai, sai ya togace anni la abitu, bana kwanciya in yi bacci, wa fi qalbi shay'un lil muslim, ina jin wani musulmi a raina cewa wane ina kyashi, ina jin gillinsa, ina takaici, ina bakin ciki, ina kinsa, ba na yin wannan. Ce a to wannan ne kai ka wannan matsayi. Wanke zuciya, ba na kwanciya in yi bacci da wani a raina, wane ɗin nan har in kasa bacci, ba na haka, ba na riƙe wani a raina. Ya ce to wannan ne ya sa ka samu wannan shaida ɗin. Ashe kana kaiwa daraja ta me wadda za ka riski wani mai yawan azumi da sallah, alhali kai baka yawan azumi da sallah, da kyawawan ɗabi'unka, kyan halinka zai iya kai ka wannan daraja ɗin. Wa kharaja min hadisi Abi Darda, Imamu Ahmad da Abu Dawud sun fitar da hadisi daga hadisin Abu Darda, Allah ya kara masa yadda. An Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in yudau fil mizani, a ranar alkiyama babu wani abin da za a dora a ma'aunin ayyukan bayi athqala da yafi nauyi min husnil khuluqi, fiye da kyan hali. Wa inna sahiba husnil khuluqi, kuma ma'abocin kyan hali da ɗabi'a, la yablughu bihi darajata sahibi as-sawmi was-salah, zai iya kai shi matsayin mai yawan azumi da yawan sallah, ko da ko ba shi da yawan azumi da yawan sallah, kyan halinsa zai iya kai shi wannan daraja din. Wa kharaja Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ya fidda hadisi min hadisi Abdullah bin Amru, daga hadisin Abdullah bin Amru, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi ahabbikum ila Allah, kuna so in baku labarin wanda Allah ya fi so a cikin ku, wa aqrabikum minni majlisa yawm al-qiyama, wanda zai fi kasancewa kusa da ni ranar alkiyama. Kalu bala, suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah, muna so mu sani. Kala ahsanukum khuluqa, wanda yafi kyan hali a cikin ku, shi Allah ya fi so, shi zai fi kusa da ni, in ji annabi ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Meme mai kyan hali. Wa kharaja Abu Dawud min hadisi Abi Umama, Abu Dawud ya fitar da hadisi daga hadisin Abi Umama, Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun, ni na yi lamuni, na lamunce bi baitin fi a'lal janna, na lamunce gida a kololuwar gidan aljanna, liman hasuna khuluquhu, ga wanda ya kyautata ɗabi'arsa da halinsa. Nayi masa lamuni ranar alkiyama, insha Allah zan ja shi in kai shi gida fi a'lal jinani, a sama ƙololuwa a gidan aljanna. Manzo Allah ya lamunce sallallahu alaihi wasallam, ya ce insha Allah in dai kuka haɗu ranar alkiyama da wannan, kana da wannan hali, shi ko yi maka lamuni, insha Allah sai ya kai ka mai, sai ya kun tafi tare har a'lal jinan. In ka kyautata halinka, ka zamo halinka kyakkyawa ne, halinka kyakkyawa ne. Wa qad ruwiya an salaf tafsir husnul khuluqi. Yanzu baki ɗayan mu nan duk abin da muke tunani da ni da ku shine kai to wannan menene husnul khuluqi ɗin nan, ya kamata ai mu same shi, ko ba haka ba ne shi? Tunda masha Allah ga matsayinsa, ana samun daraja ta mai sallah. Gashi ba wata sallar da muke illa bayin Allah a cikin mu wanda Allah shi ya san su ma sallar dare. Ko mu dai masha Allah mun iya bacci da dare, da mun kwanta sai ai salatu, kuma in ba azumin ma yaushe sai da kyar. Amma gashi an ce kyan halinka husnul khuluq zai kai ka darajar wanda yake sallar dare mai wahalan nan, wanda yake azumi mai wuyan nan, zaka kai shi zaka cin masa.
Ya kamata mu san a ranar alkiyama daga mafi nauyin aikin da za a dora nauyaya maka ma'auni ka tsira shine husnul. To menene wannan husnul khuluq? Ya kamata mu san shi dan mu riƙe shi dan mu samu wannan matsayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in dai ka haɗu da shi a kiyama da wannan, to shi kuma ya lamunce maka gidan aljanna. Kai wannan ya kamata mu san wannan wace irin me ya kamata, wannan wace ɗabi'a ce ya kamata mu riƙe ta mu koye ta dan mu samu wannan darajoji da aka ambata. Malam ya ce magabata sun fassara husnul khuluq da fassara daban-daban. Bari mu gani ko muna da rabo a ciki. Fa anil Hasan rahimahullah, Hasan al-Basri Allah ya masa rahama ya ce qala husnul khuluq, kyan hali, alkaramu karamci, wal bazla da miƙawa kyauta, wal ihtimal da juriya da haƙuri, su ne husnul khuluq. To ban sani ba ko muna da wayannan. Shi fassararsa kenan wannan abubuwa guda uku. Alkaramu karamci. Wai me karamci ko da Hausa? Malam, me karamci? Ha, me karamci?
Wanda ake nufi da karamci,
A ce wani karimi ne.
Yawwa, za a iya ma abu wanda za a cutar da kai amma sai ka.
To ai ya ce ihtimal, wannan shine juriya da haƙuri, ya faɗe ta. Karamci, na'am. Kyautayi, wannan ihsan kenan. Karamci, na'am. Girmama mutum, na'am. Ba wa ɗan adam hakkinsa shine karamci, na'am malam. Girma da mutunta. To kaga lafazin mutunta ɗin yana da muhimmanci, domin karamci shine, ban sani ba ko akwai wanda zai ƙara mana haske. Malam Dr. Hamza, karamci me da Hausa karamci? In an ce wani karimi ne, lafazin yana da faɗi gaskiya. Sakin fuska da karɓa da kyautatawa da mutuntawa shine karamci, ko ba haka ba? Ma'ana yana cikin girma, wato in mutum karimi ne duk alheri zai ma. In ka ga in ka zo wajensa zai karɓe ka da me? Da sakin fuska, zai maka ihsani, zai duk abin da yake na girmama zai mutunta ka, duk ya shiga lafazin karamci.
Malam, kuma ko da ka mai ba daidai ba.
Wannan ai shine ihtimal, shi kuma juriya da haƙuri, wannan kuma ƙari ne.
Kuma hadisin baya ma ya fassara karamci wa hadisin da aka karanta.
Na'am.
Wanda ya imani da Allah da ranar alƙiyama to ya karrama baƙonsa.
Ya girmama baƙonsa, duk yana cikin karamci. Ai an ce karɓa da baƙo da wanda ba baƙo ba, ma'ana mutumin da yake da ihtimali, juriya da haƙuri, in dai ka je masa to kuma ba za ka ga alamar abin nan, zai karɓe ka, zai girmama ka, zai mutunta ka, zai kyautata maka, zai maka abin da yake cika. Wane yana da karamci, karimi ne. Yana da faɗi lafazin. Na'am.
Malam, da kuma kamewa daga cutar da kafful aza.
To ya ce kafful aza yana cikin karamci? To ga abin da Hassan Basri yake cewa albazlatu da miƙawa, miƙawa, kyauta. Wannan yana cikin ɗabi'u da ba kowa yake da shi ba. Kowane daga cikin wannan ɗabi'un za a ga in ba ka yi ƙoƙari ka ɗabi'untu da su ba, ba kowa yake da su ba. Wani yana da sakin fuska amma hannunsa na 'yan jarirai ne. To kaga akwai matsala, bai haɗa abin nan ba. Wani kuma yana da miƙawa amma kuma yana da kaushi, yana da rashin haƙuri, kuma an samu matsala, ba ihtimal. To haɗa su waɗannan ɗabi'u. Wani Ibn Mubarak, Abdullahi dan Mubarak, Allah ya ƙara masa rahama, kala ya ce karamci bastul wajhi, sakin fuska, ko kuma kyawun ɗabi'u husnul khuluq, bastul wajhi, sakin fuska, wa bazlul ma'rufi, da miƙawa, kyautatawa, yin ma'rufi, yawan kyauta da kyautatawa, wa kafful adha, da kamewa ga barin cutarwa, yana cikin husnul khuluq. Dama ya ce ai almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, haƙiƙanin musulmi na gaskiya wanda ƴan uwansa suka kuɓuta daga sharrin hannayensa da kuma harshensa. Su ne jigon abin da ake cutar da mutane da su, ko harshe ko hannu. In aka kuɓuta daga wannan, to wannan ya zama cikakken musulmi. Wa qala ba'du ahli ilmi, mala ya ce wani shashe, a'a ya ce wa qala al-imam Ahmad, Imam Ahmad Allah ya masa rahama ya ce husnul khuluqi, ma'ana kyan ɗabi'a, an tahtamila ma yakunu minan nas. Shi kuma wancan guda ɗayan ya ambata, haƙuri da juriya dangane da mu'amalar ka da mutane.
Domin Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce khairun nasi man khalata an-nasa wa sabara wa ihtamala ko wa sabara ala adahum. Mafifici a cikin mutane wanda ya hulɗa da mutane yayi haƙuri akan cutar wasu. Zai wahala kai hulɗa da mutane wani bai ma abin da ba daɗi ba. Idan ka waye gari zuwa kasuwa zuwa yanzu misali, ko ofis ko aiki sana'a, wani bai zo ya ɓata ma ba, ai ba zai yiwu ba, sai an ɓata ma. Wani zai ma wani abin da ranka zai so ba za ka ji daɗi ba, amma ya za ka yi? Ka yi haƙuri. Ihtimal ɗin nan manzo Allah ce in kai haka to kana cikin mafiya alherin mutane. Kai hulɗa da mutane sannan kai haƙuri a bisa, kai juriya a bisa cutar wasu. Shi yasa Imam Ahmad ya ce kyan ɗabi'a shine haƙuri akan cutarwa, domin ya fi komai, ai ya fi waɗancan. Waɗancan za a iya cewa ka iya yi, amma wannan fa yana da wahala. Juriya da haƙuri akan wannan ima, wannan ima, duk kai ta haɗewa kana haƙuri don Allah ba don kowa ba. Wa qala ba'du ahli ilmi, wani shashi na malamai suka ce husnul khuluq, kyan ɗabi'a, kadhmul ghaizi lillahi, ka haɗe fushinka dan Allah, wa izharu talaqati wal bishri, ka saki fuskarka, illa lil mubtadi wal fajiri, sai kadai ga dan bid'a da fajiri, su kan ba za ka saka musu fuska ba, dan za ka yi fushi ne da fushin Allah. Wanda yake bid'a ko yake saba wa Allah, shi kan ba za ka saka masa fuska ba, za ka haɗe mar fuska. Ce wani sai ka ce wani yana haɗe fuska, ba za a haɗe ma fuska ba, kai kana saba wa Allah kake so a kyautata maka? In dai yana saban Allah to kar ya game abin nan a fuskar mutane, kaga wannan ma zai sa yi me? Zai sa ya shiga taitayinsa. To amma dan uwanka mummuni ana so ka sakan masa fuska. Sai ya ce wal afwu anil zallina illa ta'diban, da yin afwa ga wanda suka yi zamiya, sai dai in ladabi ya kama. Ladabi kuwa wannan fagensa daban ne, wanda ya zame gabarin daidai to za a ladabtar da shi don a dawo da shi kan hanya. Amma za ka yi afuwa ga wanda ya ɓata maka, sai dai in a mahalli ne na ladabi, wannan dama babu afuwa a ciki. Au iqamata haddin, ko tsayar da haddi, wannan babu ɗaga kafa. Idan mutum ya saba Allah za a yi masa haddi, to za ka yi haddi ne irin yadda shari'a ta faɗa, ba wani tausayi a nan kan. Dan ka'ida dama Allah ma ya faɗa cikin Alƙur'ani ko, wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi. In dai kana da imani to in an saba wa Allah dole zuciyarka ta yi me? Ta ji ba daɗi. Kuma in kana matsayin wanda zaka ladabtar aka saba Allah, dole ka tsaya ka ladabtar, babu batun tausayi a nan, ba batun ɗaga kafa wajen kare hakkin Allah. Wa kafful adha, daga cikin kyawun ɗabi'u, kame cutarwa an kulli muslimin, akan dukkan musulmi, aw mu'ahadin, ko ma kafiri wanda yake zaune tare da kai, ba za ka cutar da shi ba. Wannan yana cikin mai kyawawan ɗabi'u. Yace illa taghayyara munkarin, sai dai a wajen canja munkari, wannan dama babu daga kafa. In mutum yana saban Allah dole ne ka yi me? In kana matsayin dama ya ce marar amikum munkaran fal ghayruhu bi yadihi, ka hana da hannunka in kana da iko, wannan ba daga kafa, ba daga kafa. Sai ya ce wa akhdhan bi mazlamatin li mazlumin min ghairi ta'addin, sannan in zaka kwaci hakkinka kada ka wuce iyaka. Wa akhzan bi mazlama li mazlumin, da karɓan hakki ga wanda aka zalunta, min gairi ta'addin, ba tare da ta'addanci da wuce iyaka ba. Wannan duk in ka haɗa su suna cikin me? Husnu alkhuluq, kyawawan ɗabi'u. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu ikon ɗabi'antuwa da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Allah ya mana afuwa bisa kurakuranmu. Allah ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.